Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muna bayani kan abubuwan da ba mu saba shiga cikinsu ba, domin kullum koyarwa ce ta karatu muke yi, amma sakamakon media ta zamanto wajen baje kolin fikirori, to za mu fuskance ta da wannan yanayi. Kusan ba wai ma media ba ne, muna media amma da usulubi na aji. Amma usulubi na bayyana da ra'ayoyi kan abubuwa daban-daban da suke faruwa cikin society, wannan mun taƙaita shi sosai. Banda 'yan kwanakin nan da yawan neman haka ya yawaita. Ɗazun nan wani yake cewa ya kamata mu yi magana. Mun shiga wani shago, sai ya ga wani mutum yana ta zagi da tsinewa Rarara da addu'a mummuna kan Allah ya sa ma a kashe babarsa, mahaifiyarsa. Sai nake cewa wannan wani irin jafa'i ne ya samu al'umma take wa junanta jafa'i haka? Sai ke cewa ai ya yi magana ne ya ce akwai tsaro, to kuma ga shi yanzu an kama babarsa, shine su wa'annan suke jin haushi. Sai nake cewa mu ƙaddara ya yi magana ya ce akwai tsaro, ya aka yi laifinsa ya shafi laifin babarsa, ya shafi babarsa? Sai shi wannan yake cewa malam, ya kamata ku ringa magana a media kan irin wannan. To lallai babar Rarara ba ta da wani laifi. Bai kamata ba kai mata wannan mummunan addu'a. Kamata yayi kai mata addu'a lafiya da tsawon rayuwa da aminci kamar yadda kake fata ga babarka. A yanzu kai mai faɗin wannan, idan kana yi wa Allah laifi ko kana yi wasu mutane laifi, kana ganin sun yi maka adalci su yi maka addu'a mummuna cewa Allah ya sa babarka cikin wannan mummunan hali, har kana ƙarfafa cewa kai da kana da izini da ka ce ma a harbe ta. To wannan ya saɓa wa koyarwar Musulunci. Addu'a ya kamata ka yi wa babar Rarara da kuma duk wata uwa da ta haifi ɗa, ko da ma ba musulmi ba ne, balantana musulmi. Saboda haka, da sannan kuma muna so mu yi nuni ga tsaro cewa wayanda suke kan tsaro su ji tsoron Allah. Mun san da yawa sojoji suna wahala, da yawa jami'an tsaro na DSS suna wahala, da yawa sojoji suna wahala, 'yan sanda suna wahala, dukkan ma civil defense da duk wani jami'an tsaro. To su sani duk wani abu da suka yi, in ma sun mutu akan wannan tafarki, su sani akwai lada mai yawa, akwai aljanna da Allah zai ba su. Kare daula wani nauyi ne da ya hau kan kowa, kuma taimaka muku wajibi ne, kuma muna jinjina muku da ƙoƙarin da kuke yi, amma lallai ku ƙara sadaukarwa, ku fuskanci duk wani ɗan ta'adda, ku yi maganinsa, ko da ko za ku rasa ranku. Idan kuka rasa rayuwarku, ina tabbatar muku Manzon Allah da alayensa sun tabbatar da cewa shahada kuka yi. Ku duba ku ga daular Bani Umayya da dukkan zaluncin da take wa jikokin Manzon Allah da kashe su, amma sojojinta sai da ya zamanto jagororin Ahlul Baiti suna yi musu addu'a, saboda ƙasa daban, jagororin ƙasa daban. Wannan jahilcin yana nan ya yaɗu, musamman ma arewa. Za ga mutum baya kishin Najeriya. Idan ka yi magana sai ya ɗauko laifin shugabannin Najeriya, ya kasa gane bambancin ƙasa da kuma masu tafi da ƙasa. To muna addu'a ga wannan uwa ta Rarara, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ta kariya, ya kare ta, ya fito da ita daga dukkan gin da take ciki, ya kuma kare dukkan uwaye da 'ya'yansu daga dukkan wata fitina da kuma ribacewa da sacewa da ƙwace dukiyarsu, ya tabbatar mana da aminci a wannan ƙasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka dafa mana a cikin dukkan abin da muka sa gaba. Ubangiji ka sauka mana da aminci ba don halayenmu ba. Ubangiji ka yafe mana zunubanmu. Al'umma, ku yawaita neman gafarar Ubangiji. Ku koma zuwa ga Ubangiji. Allah ya yafe mana, mu kyautata halayenmu. Allah ya yassare, Allah ya dawo mana da sutura, ya kuma kiyaye mu daga dukkan abin ƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.